Barkan ku da zuwa tashar AMD. Ado Gwanja ya sake bugo wata waƙa wacce muke ganin cewa babu shakka za ta yi war bulaliya. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma sanin wannan waƙa, sai ku fara danna mana subscribers da kuma ƙararrawar sanarwa, wanne yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su gaba da nishaɗantar da ku. Shahararren jarumin mawaƙi na masana'antar Kannywood wato Ado Gwanja ya sake yin dogon nazari, haka zalika da zurfafa hasashe da tunani don wajen ganin cewa ya ci gaba da kawo mana wasu sababbin waƙoƙi waɗanda za su ci gaba da ƙayatar da mu. Babu shakka a wannan karo ma ya sake kawo mana wata waƙa mai taken Cas, yayin da ya kawo waƙar a wancan lokacin, yayin da ya kawo waƙar ɗin muke tunanin cewa kamar jarumin mawaƙin Ado Gwanja bai taɓa kawo waƙa wacce ta yi tashanta da ɗaukakar ta ba, duba da yanayin yadda aka bibiye shi a shafukan inda ya ɗora ta. Duba da yanayin YouTube ɗin, yanayin yadda aka kawo ana kalla da kuma ɗauka, abin ya ba da mamaki matuƙa gaya. Don ganin cewa yadda ya yi waƙar ya yi ta ne a bisa wani tsari wanda yake yanzu haka rayuwar mu ta karkata a kansa. Yanayin ɓangaren mata, mata kuwa suka hau waƙar nan suka dinga tiƙar rawa, duba da yanayin yadda ya fara yin waƙar kafin ya bidiyon ta. Daga bisani ne bayan ya bidiyon nata abun fa ya sake cin uban shi. Wato dai arziki ya ci uban na da, musamman yadda mutane suka hau rububin kallon waƙar da yanayin yadda aka tsara bidiyon nata. Kamar dai yadda muka gaya muku, dama Ado Gwanja ya ɗau waƙa ne ɓangaren nishaɗantar da mata da kuma mazan ma baki ɗaya, duba da yanayin yanzu haka yadda ya haukatar da mutane akan waƙar. Yanayin yadda yanzu kuma ya fito da wannan waƙa ta Cas, daga jiya zuwa yau abin da mutane adadin da suka kalle ta kuma suka yi mamin ɗin wannan waƙa a dandalin na TikTok akalla sun fa irga, duba da yanayin yadda su kansu mutanen suke buƙatar waƙar Ado Gwanja, duba da yanayin yadda yake zuwa da wani irin salo. Yayin da yake waƙar zaka je na cas cas cas, wani ɗan abu ɗan abu na yi mini yawo a sosa. Wannan abun ya yi matuƙar ƙarawa mata karsashi, duba da yanayin yadda za su hau waƙar kuma su mamin ɗinta, yayin da suke hawa suna sosa bayan su, suna cewa bayan su ne musu ciwo, sai dai kuma sun ji wani ɗan abu ya nemi su yawo a sosa a sosa. Duk irin waɗannan kalaman ne a cikin waƙar. Waƙar fa ta zo da wani abu na musamman wanda gaskiya fi sabilillahi ba kowanne mawaƙi ba ne zai dogon nazari yayin da zai kawo wannan waƙa ya kuma kawo ta ƙayata kamar shi ɗin, duba da yanayin cewa duk waƙoƙin nashi da yake kawowa ana zaton cewa sabunta su yake, sai dai kuma sabuntawar da yake yi fa sabuntawar ce da ta sha bamban da kowanne irin salon mawaƙi. Gaskiya Ado Gwanja asara mai, sai dai kuma daga wani ɓangaren fa ba haka abin yake kasancewa ba. Yayin da muka hango mutane da dama suna kalubalantar Ado Gwanja a dangane da sakin waɗannan waƙoƙi da yake, duk dai an ce baiwa ce, to wani sai ma hasada da baiwar taka. Yayin da muke ganin mutane da dama sun fito suna cewa babu shakka Ado Gwanja ne ma kake ka haukata mata, duba da yanayin waƙawar ta kashe matan, ta kashe matan aure aure da yawa, duba da yanayin ita kanta jarumar Izzar So, wato Aisha Izzar So, wacce aka fi sani da Aisha Najamu, ta fito ta yi wannan bayani yayin da take nuna wa duniya cewa babu shakka fa Ado Gwanja ne ma yake haukata mu a TikTok, duba da yanayin yadda muka fito muna mamin ɗinwar har wasu suke kiran mu kamar mun haukace, kuma ana ganin cewa ta kashe aure da yawa. To Ado Gwanja, dan Allah ka ƙyale mu haka, an ka ci gaba da yi mana waɗannan waƙoƙi to mu san inda za mu sa kanmu ba. Gaskiya Ado Gwanja kana ruɗa mu. Yayin da suke irin wannan kalami, waɗansu kuma suna jin daɗi suna cewa Ado Gwanja Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, ka ci gaba ka wuce haka, mu za mu ta hawa waƙoƙinka muna jin daɗin su, duba da yanayin yadda kake kawo mana abu ne na basira wanda ba kowa ne zai iya ba. Sai dai kuma waƙar Cas waƙa ce wacce ta zo da wani salo-salo irin na musamman, irin na daban, wanda ba kowace waƙa ba ce take zuwa da irin wannan salon. Duba da yanayin kari karinta ya kai kari uku, yayin da kowanne bai yi kama da kowanne ba. Da dai farko a farkon waƙar ya fara cewa na ji wayo baya na na ciwo, sai kuma yake cewa na ji ɗan wani ɗan abu na yi mani yawo, nake jin ina jin kawai kamar ƙaiƙayi yake ji haka ne, to a sosa a sosa a sosa. Yanayin haka yake kirari a waƙar, yake faɗa a waƙar. Duba da yanayin idan ka ɗauki waƙar ka gane ta tun a farkonta, za ka gane cewa wannan waƙa ce wacce ta zo da salo da yawa. Duba da yanayin yadda mawaƙi yake amfani da waƙa, za ka ga iya salon nan na farko na cewa ya ji kamar bayan na ciwo, zai iya kafa waƙa akan haka.
Da kuma yake ƙarawa da cewa na ji kamar wani ɗan abu ne mini yawo, zai iya yin waƙar ita kaɗai karan kan wannan ɗan abun ya nemi mini yawo a haka, zai kuma iya yin waƙar a dangane da cewa Asosa ita kaɗai, dai da dama akwai waƙar Asosa. Sai muke ganin cewa kamar jarumi Ado Gwanja ya haɗa wannan baiwa ga baki ɗaya, ya yi waƙa da ita a lokaci ɗaya, waƙa kuma guda ɗaya, dole ne waƙar ta karɓu kuma dole ne a ji daɗinta, kamar ma ɓangaren mata yayin da su suke son irin wannan shagalas. To mu dai fatan mu a nan wajen, Ubangiji Allah ya ƙaro basira da baiwa da ɗaukaka, Allah ka sa mu dace. Ado Gwanja, ka ci gaba da zubo waƙoƙinka, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a tashar AMD. Ku ci gaba da yi mana liking da kuma wannan yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mu ci gaba da kawo muku ayyukan waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku.